Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Sani Abubakar, mai Abdul FX and Crypto. Alhamdulillahi, a yau Allah ya kawo mu lokaci da mun kai subscribers guda 400. Duk da cewa idan mutum ya kalli wasu channels ɗin zai ga subscribers ɗin dubbai ne, amma kuma achievement ɗinka ko yaya Allah ya tarfa ma garinka nono, ya kamata ka yi godiya. Shine Allah yake cewa wa in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. To alhamdulillahi, duk da daɗewar tashar nan tamu sosai, wanda ya kamata a ce mun fi haka idan za mu yi la'akari da daɗewa, to amma kuma as a result of off and on da muke yi, alhamdulillahi wannan on and off ɗin mun samu balancing, ya zama an samu consistency ba kamar da ba. To dangane da wannan, zan kyauta ce nake so na bayar a yau saboda murnar wannan subscribers da na samu mutum 400. Wato alhamdulillahi, yau a ce kai kai kaɗai ko da mutum 100 ne suke biye da kai akan wani al'amari, kuma suka yarda da wannan al'amari suke biye da kai kullum kullum, abu ne wanda ya kamata ka kai appreciating, ballantana mutum 400, alhamdulillah. Wanda a nan gaba insha Allahu idan mun zo mun kai abin da ya kai kamar mutum 1000 ma, muna sa ran insha Allahu za mu iya ba da kyauta kamar ko da ta a sa mutum ko a bashi, in kuɗin mutum yake so ma za mu iya bashi, in kuma so yake mu siya mai challenge kamar na naira, kamar na dala 5,000, insha Allahu idan lokaci idan ya zo muka kai subscribers kamar 1,000, in Allah ya yarda za mu yi wannan kyautar. Haka zalika, yanzu yau ɗin nan kyauta zan bayar. Kyauta bi ma'ana wannan indicator da yake jikin chart ɗin nan da kuke gani, gashi nan wannan. Za ku ga ga wani layi, ga wani dot dot nan and what have you. To zan ba da kyautar indicator, wato indicator nan ana sai da shi ne around kaman $250 zuwa $300 saboda muhimmancin shi. Wanda in dai mutum yana da wannan indicator, baka ko da yau ka fara trading, in dai aka maka bayanin yadda abin da kake buƙata ka gani kawai ka shiga trading, zaka rinƙa yin trading lafiya ƙalau kuma zaka rinƙa samun kuɗi. Zan ba da shi kyauta ga masu bibiya ta dangane da irin halacci da zumuncin da aka nuna mun na kasancewa tare da ni a wannan tsawon lokaci. To zan kuma yi bayanin yadda ake ainihin abun nan ɗin indicator, wanda farko idan mutum ya ɗauko indicator, zan sa shi a description ɗina kyauta, bi ma'ana ya kamata I have to be specific, zan saka shi ne a ainihin cikin abun nan ɗina kyauta. Zan saka shi a description ɗina ne kyauta. So ina so na demonstrating yadda mutum zai yi. Shi dai wannan indicator na farko yana amfani ne da ainihin MT4 na kwamfuta, MT4 na kwamfuta. So idan kana da MT4 ɗin, bayan ka yi downloading ɗin indicator, what you have to do is you need WinRAR saboda ka extracting ɗin shi, saboda yana zuwa ne a zip. Idan ka samu WinRAR, sai ka yi haka, sai ka zo sai ka sa extract here ɗin nan. In ka saka extract here, ka yi extracting ɗin shi, sai ka zo sai ka za ka ga wannan power of trading ɗin ya buɗe haka, sai ka yi double clicking, Ga indicator a nan, sai kai copying gaba ɗaya folder, sai kai copy, sai ka zo kan ainihin MetaTrader 4 ɗinka, sai ka taɓa file, sai ka zo open data folder, sai ka jira. Idan ta buɗe, sai ka zo wannan MQL4 ɗin, sai ka clicking, sai ka duba indicators folder, shine wannan, sai ka abun nan, sai ka buɗe shi, sai ka zo sai ka yi right click, sai ka taɓa paste. Kun ga dama already ina da shi a ciki. To kana taɓa paste, in kai baka da shi, zai ainihin shiga ciki. Idan ya shiga ciki, sai ka rufe, sai ka ƙara komawa nan, sai ka zo sai ka taɓa template, sai ka taɓa, sai kai copying wannan, sai ka taɓa kai haka copy, sai ka ƙara komawa kan ainihin data folder ka, sai ka komo nan ga templates. In ka buɗe data folder, data folder, sai ka taɓa templates, sai ka zo nan sai ka pasting. Already ni nawa yana ciki. To idan ka gama, bayan ka gama wannan, sai ka rufe folder gabaki ɗaya. Zaka rufe folder kamar haka, sai ka zo sai ka buɗe navigator pane, sai ka sa arrow ka a nan, sai ka right click, sai ka yi refresh. To idan ka yi refreshing, za ka ga akwai, in ka zo kana son neman shi wannan indicator ɗin a nan, ga wani an rubuta indicator amma da ƙananan baƙi a nan. To shi za ka zo sai ka taɓa nan, sai ka yi plus. Za ka ga ga indicators kusan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara a jiki. To amma ba duka nake amfani da shi ba ni. Waɗanda nake amfani da shi guda huɗu ne, wanda da su ko yau ka fara trading, insha Allahu you will be making profit kawai, baka da matsala in Allah in dai ka bi yadda na faɗa. Na farko wannan, za ka ɗauko wannan, sai ka dragging ɗin shi, sai ka ajiye shi a nan. Sai wannan a common ɗin nan, za ka shiga wannan common ɗin, sai ka sa allow DLL file, sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, za ka gan shi ya hau. Sai ka ɗauko wannan na biyun shi ma AJ arrow, kana zuwa sai ka je common, sai ka yi allowing DLL 5, sai ka taɓa OK, shi ma zai hau. Sai ka ɗauko wannan hammer system ɗin nan, shi ma sai ka saka shi, kai dragging, sai ka je common, sai ka yi allowing DLL system, sai ka taɓa OK, zai hau. To the next one, za ka ɗan zo nan ƙasa, sai ka ɗauko wannan tendency reverser, sai ka ɗauko shi, sai ka saka haka, sai ka saka shi ma allow DLL file, sai ka taɓa OK, shi ma zai hau. To idan ya riga ya hau, baka buƙatar komai. Abin da kake buƙata shine kawai kai identifying wannan zigzag ɗin. Idan kaga ya canja red, to downtrend ne. Idan yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sannan, sorry, time frame ɗin 1 hour ne, kamar yadda na taɓa nan kuke gani, 1 hour time frame nake sakawa saboda day trading nake yi da shi. To misali yanzu wannan zigzag ɗin, idan ka ga arrow a cikin square box haka, to reversal pattern ne, za a samu reversal daga downtrend, tunda daga ƙasa ne, zuwa uptrend. To bari mu gani uptrend ɗin ya kan kama daga nan. Ina ganin wannan, I will start buy, I will put buy. To in ya taho, ya taho, ya zo nan, na ga wannan arrow ya fito, sai I will take profit there. Zan haƙura, na san za a samu pullback, za ta yi correction kasuwar. Ina ganin arrow ya sake bani sign na cewa za ta je sama. To dama ban manta wannan na nan arrow ɗin dama ya bada signal ɗin an samu change of trend direction, na san saman zai tafi. So I will buy again. Zan ta buying, zan ta buying. In na ga daman wannan arrow ya fito, zan fita.
In kuma na ga dama, zan jira sai mai cycle kamar wannan ya fito, sai in fita, sai in jira sai ta yi correction, ta ƙara bani irin wannan arrow again ɗin, sai in ƙara shiga. Kun ga daga nan still zan ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba da riƙe position, sai na zo nan na ga wannan arrow ya fito, I will take my profit. To idan na dawo nan, na san ya yi reversal ne, sai in ƙara shiga. Yana zuwa nan na ga wannan ƙaton sign ɗin, to na san alamu ne na wannan uptrend ɗin has ended. To kaga daga nan ranging take yi. So ko a ranging market, whenever you see arrow above, you are to sell. Whenever you see arrow below, you are to buy. It's very very simple. To kamar a nan da ike za a samu breakout ne nan, tunda nan ranging ta yi, still ya ba da signal. In mutum ya yi selling a nan a lokacin, dama baka isa ka ce kowane trade ka yi winning ba. In kai winning 10, ka faɗi 1 ko 2, you are still profitable. So in mutum maybe ya shiga nan, he may have his stop loss hitted. Amma ina so mutane su kula, duk lokacin da za ka yi trading, misali kamar a ce za ka shiga, za ka yi making entry a nan lokacin da arrow ya fito, maybe kai za ka shiga kamar daga nan, bari in nuna alama, kamar daga nan gurin. To stop loss ɗinka kar yayi nisa da arrow ya wuce kamar nan. Kuma ka sa lot size ɗin da abin da kake nema in aka yi wannan dogon movement ɗin za ka ga ya tara ma kuɗi, amma in ya dawo nan kaɗan zai taɓa kuɗin ainihin capital ɗinka. Haka ake trading, shine normal yadda ake trading. Saboda haka wannan kamar na ba da scenario ne na buy signal. To bari mu ɗan koma baya, za mu ga inda sell signal scenario ya faru. Yawwa. To misali yanzu kuma wannan zigzag ɗin, in ka gan shi, in ya koma lokacin da yake ja, it tells you that the market is moving down, is moving down. So misali yanzu lokacin da na ga wannan zigzag ɗin ya zama ja, na ga arrow a nan, to na san cewa wannan da yake previous record ne, za ka ga arrows ɗin kamar ya ɗan yi ba kamar current record ba. Kuma yau Lahadi ce, kasuwa ba buɗe take ba, so za mu ɗan samu ɗan wani ɗan issue haka, kamar yadda kuke gani ga arrows kaca-kaca. Amma wannan na san saboda kasuwar a rufe take, shi yasa aka samu wannan. To misali wannan arrow ɗin na nan, I will sell. Ina ganin wannan ya fito, if I like, I will go against the trend, amma it's dangerous for you to go against trend. Amma kawai is better ka jira, idan wannan arrow na nan ya fito, you sell again. Wani na fitowa, you exit. Sai ka jira another sell ya ƙara fitowa, wani na fitowa, you exit, ka fita. To wannan it tells you that za a samu reversal. Wannan in ka ga mai four corner ƙato ko circle ƙato, to kawai reversal ne. So let us go a little bit back kaɗan da za mu ƙara samun wani scenario mai downtrend, saboda overall market ɗin ma kamar uptrend ce a wannan pair ɗin. So bari in ɗan canza pair wanda za mu samu. Yawwa, ga Euro AUD, za mu samu perfect downtrend ina jin a kanta. Yawwa, Euro CHF. Saboda shi ma downtrend ɗin, duk da cewa down dama, yawwa, ga wani downtrend nan, kaga kamar nan, you enter, you exit here, you enter, you exit. Saboda market ɗin is close, shi wannan white white arrow ɗin za ku gansu kaca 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 haka. So yau Lahadi ne shi yasa, amma na san an fahimce ni, kuma za a fahimci abin. So Next abin da zan faɗa shine, kun ga kaman a yanzu a nan, this wannan USD CHF ɗin is a downtrend. With this thing, yanzu a nan gun we are going to have a reversal of trend, zai koma sama, wanda in Allah ya yarda gobe USD Euro CHF ɗin nan, wannan ɗin ita I will start buying from here. Yau ƙarfe 11 za a buɗe kasuwa. So I will put my stop loss somewhere around here. I will start buying from here, my stop loss here. I will put my take profit somewhere around here. Yawwa. So sai kuma shawara ta gaba, wanda wannan is a simple and easy trading system, kuma na bada shi kyauta. So the next thing you need, if you don't know basics of trading, kana buƙatar ka koyi wannan, akwai course ɗina wanda shi ma at affordable price in kai comparing da yanda sauran market price yake na irin courses ɗin. Nawa is very affordable, kuma duk wanda ya sai course ɗin, so far na sayar da mutane da yawa sun siya. Wallahi duk wanda ya siya sai ya kira ni ya mun godiya, kuma sai ya gane cewa abin da ya containing ya fi ƙarfin kuɗin. Na yi ne saboda kishin mutane na, saboda mutane na su ma at least su shigo along the line. Wayanda ba su da sana'a za su iya samun sana'a, sannan wayanda kuma maybe suke buƙatar additional source of income, su ma is an advantage. So zan sa description ɗin course ɗina, wanda duk wani basics of training na trading was there before. Kana da system dama, gashi wannan is a system of trading, na bada shi kyauta. After that, idan ka ainihin koyi basic ɗin, zaka iya ko da if you like you can contact me ma, zan iya taimakon ka nuna ma yadda zaka samu demo account, ka fara yi da demo don ka san ya abin yake. Later in Allah ya sa kana da interest, you can go for funding trading firms, ka fara trading ɗinka kawai. So kan na sa bidiyon nan ya tsayi da yawa, zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.